Alaikum, barkanku da warhaka. Insha Allah idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku samu $12 ko kuma $6 ko kuma fiye da haka ga duk wani sabon user da ya rajista. Kuma kun san wannan daman akwai lokacin da za ta iya daina aiki, zai iya zamantowa kai daga baya ka kalla bidiyon nan ne nan da zuwa wata 2 ko 3, zai iya zamantowa lokacin ya daina aiki ko kuma lokacin bai daina aiki ba. To duk sanda kuka ga kun yi rajistan ba a ba ku wannan kuɗin ba, zai iya zamantowa lokacin da kuka kalla wannan bidiyon an riga an gama wannan kyautan da suke bayarwa. A baya idan ba ku manta ba, na kawo muku shi kamar lokacin azumi ne na kawo muku wannan website ɗin. To yanzu kuma duk wanda ya yi rajista suna ba shi $10, suna ba shi $6 zuwa $12. Ba dai da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, da wannan ne ziyartar wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe saboda a duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Kuma zan ajiye muku link ɗin shi a description box. Da zarar kun taɓa link ɗin da yake description, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuke gani, ya gama buɗe mana gabaki ɗaya. Kar ku manta, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma za ku iya faɗan ra'ayinku a comment section. Yanzu za mu jira su ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, fuska na farko da zai nuna mana shine wannan. To sai mu janyo shi ƙasa. To sai mu janyo shi ƙasa. Bayan mun janyo shi ƙasa, a daidai nan wajen suka ce "Please enter phone number" ɗin nan. To sai ku zaɓa country ɗin ƙasan ku. Sai ku zaɓa ƙasar ku, ba zai yiwu ku yi searching ba. To sai ku duba tutar ƙasar ku ko kuma number ɗin ƙasar ku, code ɗin country ɗinku kenan. Haka suka ce "Search country name or code". To nan wajen ko da ka yi searching yana baka wahala. Kawai abin da za ka yi, za ka nemo dai ƙasar ku ne kai tsaye ta haka. Yanzu za mu duba ƙasar mu mu gani. Tunda ka gani ina already ina Najeriya ne, zan taɓa kan Najeriya. Idan kaman kuna Ghana ne, ga Ghana nan, sai ku taɓa kan Ghana. Amma ni zan janyo ƙasa ne. Ga Iran nan, ga India nan. Duk ƙasar da kuke sai ku zaɓa. Zan janyo ƙasa. Ga Mali nan. Yanzu dai za mu janyo ƙasa. To kun gani, idan kuma kuna Niger ne, za ku iya taɓa kan wannan. Idan kuma kuna Najeriya ne, shi ma za ku iya taɓa kan wannan. Yanzu za mu taɓa kan wannan kai tsaye tunda mu muna Najeriya ne. To bayan kun saka wannan ɗinku a daidai nan wajen, sai ku saka number ɗinku. Yanzu za mu saka number mu. Yawanci dai in son samu ne ku yi amfani da number ku da kuke WhatsApp, saboda yawanci sun fi turo message in ta WhatsApp. Amma ko da ba ku saka number ku ta WhatsApp ba, normal zai yi. Yanzu zan saka number da zan yi register ɗin da ita. To bayan kun gama sa number ku da kuke gani kamar yadda kuka gani, kun ga daman ba za ku sa zeron farko ba idan a Najeriya kuke. Idan kuma a wata ƙasa kuke, za ku rubuta number ku ne complete da kuke rubuta. Yanzu za mu taɓa kan send verification code ɗin nan a daidai nan wajen. Za mu jira shi ya gama yin loading. Za su ba mu wani, za su ce muyi verifying ɗin wannan abin. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Tabbata kun yi like, kun yi share domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma za ku iya faɗan ra'ayinku a comment section. Za mu jira shi ya gama yin loading. Shi ne yana yin loading. To bayan ya gama yi, sai mu taɓa kan verify ɗin nan, wannan ɗan akwatin nan, to sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, gashi nan kun ga a daidai nan wajen sun rubuta mana successful. To ta waje biyu suke turo code ɗin yawanci dai, zuwa uku. Da farko za ku duba cikin message ɗinku ne. Za ku duba message ɗinku, in dai har kuka ga ba su turo muku a message ɗinku ba, to abin da za ku yi, za ku shiga cikin WhatsApp ɗinku ne kai tsaye. Yanzu zan shiga cikin WhatsApp ɗina na duba. Da kun gani ko har sun turo mun code ɗin ƙarfe 11:27. To sai na taɓa kan shi. Bayan na taɓa kan shi, ga daidai nan wajen da aka rubuta mun copy nan. To za ku iya taɓa kan continue ɗin nan. Sai ku taɓa kan copy. Ko kuma ku taɓa alaman kamar za ku tura saƙo, to sai ku kwafa wannan code ɗin. Gashi nan yanzu za mu kwafa wannan code ɗin, za mu saka 5 52 53 kai sai 24 sai 82. To bayan kun gama, sai ku yi copy ɗin shi. Sai ku matse kan number ɗin nan ɗin. Bayan kun matse, sai ku yi copy ɗin shi, sai ku yi minimizing, sai ku koma cikin website ɗin. Bayan kun koma, za ku ɗan jira shi ya buɗe. To sai ku saka wannan code ɗin da kuka kwafo.
To bayan kun saka wannan code ɗin da kuka kwafo, to a daidai nan wajen ɗin nan za ku saka password ɗinku ne. Nan wajen za ku bar wannan invitation code ɗin saboda za su ba ku wannan dala 12 zuwa dala 6. To sai ku taɓa kan password ɗin nan. Nan wajen za ku iya rubuta kowane password ne. Ni yanzu zan taɓa kan create my own ɗin nan. Zan yi stop ɗin bidiyo. In kamar aka ce muku ku saka strong password, yawanci idan ina bidiyo ina yin bayani sosai, ba kamar yadda waɗansu suke yin bidiyo ba sa muku bayani kamar yadda ya kamata ba. To a daidai nan wajen, kamar idan aka ce ku saka strong password, dan kamar sunan ku Ahmad ne ko kuma wani suna daban, ko kuma in kamar sunan ki Aisha ne, ko kuma dai kowane suna da kuke amfani da shi, farko to abin da za ku yi, za ku mai da shi babban baƙi. Idan aka ce ku yi strong password, to sai ku saka babban baƙi. Bayan kun saka babban baƙi, to sai ku rubuta wannan sunan. Bayan kun rubuta sauran da ƙananan baƙi, to sai ku zo daidai nan wajen, sai ku duba a daidai nan wajen wanne kuke so. Yawanci dai ni na fi yin amfani da at. To zan sa at guda biyu, sai na saka number guda biyu. Kuma yawanci guda takwas ne abin da ya sama strong password. To a daidai nan wajen kuma sai suka ce ku kuma yin confirming ɗin password ɗin. Abin da kuka saka a daidai nan wajen shi za ku kuma maimaitawa. Yanzu zan yi stop ɗin bidiyon, sai na saka password ɗina. Bayan kun saka password ɗinku, kun yi confirming password ɗinku, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku verify ɗin nan, sai ku taɓa kan verify ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Za ku taɓa kan ɗan akwatin nan. Gashi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, gashi nan ya rubuta mana success. To sai mu taɓa kan register ɗin nan. Sai mu taɓa kan save ɗin nan. To kun ga yanzu gashi register ɗinmu ya riga ya yi successful. Yanzu a daidai nan wajen, to sai ku saka number da kuka yi register da shi da wannan password ɗin naku. Yanzu za mu taɓa kan shi ne. Yanzu zan saka number da na yi register ɗin da shi. To shi ma bayan kun gama sawa complete, ga daidai nan wajen alamar verify ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Za mu ɗan jira shi ma ya gama yin loading. Gashi nan ya rubuta verify. Za mu ɗan jira shi ya gama yin wannan loading ɗin. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To ga daidai nan wajen da aka rubuta mana log in ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Za mu taɓa kan shi. Za mu taɓa save password ɗin nan. Gashi nan ya riga ya yi login. Gashi nan ya rubuta mana login successful. Za mu jira shi ya gama yin loading. Kun ga a daidai nan waje yana mana loading. To yanzu gashi nan mun riga mun buɗe account. Yanzu abu na farko da za ku yi shine za ku zo daidai nan wajen ɗin nan. Za ku dinga taɓa kullum, kuna zuwa kuna yin claiming ɗin wannan gems ɗin da suke ba kowa, suna ba shi wannan gems ɗin. To kullum za ku dinga zuwa kuna taɓa shi. Bari na ɗan bari wannan tallan ta gama wucewa. To bayan ya kawo ku fuska kamar haka, kun taɓa wannan daily send ɗin, ga wani alaman wannan nan menu ɗin, sai ku taɓa kan shi. Ga wannan ɗin nan, za ku taɓa nan wajen da aka rubuta muku spot ɗin nan, za ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan spot, sai ku taɓa kan wannan alaman flash ɗin nan. Kun gani? To muna yin register, alhamdulillah, har sun ba mu dala 6. To ashe dala 6 ne, ina tsammanin dala 12 ne, amma wannan dala 6n ba zai yiwu ka cire shi ba. A yanda dai na ji labari, an ce min nan da zuwa 31 ga watan March za su ba da dama, za su yi launching ɗin wannan token ɗin nasu. Daman kana yin register za su baka wannan token ɗin guda biyu. To ga shi nan abin da ma suka ce a daidai nan wajen, token ɗin nan abin da zai fara bugawa, zai fara bugawa ne daga kan dala 3 har zuwa kan dala 6. To bamu da tabbaci, zai iya kaiwa haka kuma ba zai iya kaiwa haka ba. Kun san yadda kasuwan crypto take. A daidai nan wajen dai za ku ga alaman, za ku ga balance ɗinku gabaki ɗaya. To a daidai nan wajen kuma za ku ga adadin abin da kuka tara gabaki ɗaya na kuɗin da kuke da shi. Yanzu in kaman kuna son ku yi referral, za ku taɓa kan wannan alaman ɗin nan ne, za ku taɓa kan alaman wannan ɗin nan. Bayan kun taɓa shi, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku invitation reward ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku copy link, da za ku yi copy link ɗin nan ku tura duk abokananku wanda kuka san su ma za su yi su domin su amfana. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku personal center ɗin nan, za ku taɓa kan shi. Kar ku manta, kullum za ku dinga zuwa daidai nan wajen kuna yin daily send ɗin, saboda wannan daily send ɗin da kuke yi za a dinga ƙara muku wannan kuɗin nan.
Kuma abin da na manta ban faɗa muku ba, za ku kuma taɓa kan nan, sai ku zo kan spot account ɗin nan. Bayan kun zo kan spot account, ga flash swap ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan, sai ku taɓa kan max ɗin nan. To bayan kun taɓa shi, sai ku taɓa kan confirm. Kullum ku dinga zuwa kuna yin wannan ɗin nan, domin kun ga ko da an yi launching ɗin wannan coin ɗin nasu, idan ya fito a dala 6, a dala 3 uku, kun gani already za ku iya mai da shi USDT. Sai ku taɓa kan confirm. To gashi nan yanzu sai mu kuma taɓa kan confirm a daidai nan wajen. Gashi nan ya riga ya rubuta mana successful. Yanzu za mu yi back. To kun gani, wannan ɗina ya riga ya ƙaru, ba kamar yadda na yi register da farko ba. To insha Allah, in dai har suka yi launching ɗin coin ɗinsu, na muku alƙawari zan zo na muku bidiyo yadda za ku cire shi, da za ku yi swapping ɗin shi zuwa USDT. Bayan kun yi swapping ɗin shi zuwa USDT, ku tura shi zuwa exchanger ɗinku. Duka duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Peace.